Abin al'ajabi ba zai ƙare ba yayin da aka hango matashi ɗan arewacin Najeriya, haka zalika ɗan asalin jihar Kano, ɗan Fanshekara a cikin jihar ta Kano. An hango shi yana shan soyayya da ita kanta budurwarsa, wato dai ko kuma mu ce matarsa ta ƙasar Amurka. Lalle babu shakka wannan abun al'ajabi ne, haka zalika abun mamaki ne ga mutane waɗanda suke ganin cewa ba yadda za a yi mutum ya auri baturiya yana black, wato dai kuma ɗan Najeriya ma a taƙaice. Wanda sai kuma yanzu haka suke ta karya mutane rekod yayin da aka hango cewa ba kansa ba ne farau, sai dai kuma 'yar ƙasar Amurka ya aura. Wannan shine farau ɗin. Wannan shine abun mamaki idan an ce auren baturiya, to akwai waɗanda suka auri baturiya da dama a wannan ƙasa ta Najeriya, kamar irin su Cizo da sauransu wanda yake a Germany, da kuma shi kansa wannan matashi wanda ya fito da nasa sabon salon na soyayya, haka zalika suka zama ma'aurata, wanda waɗansu mutanen suna ta bincike, haka zalika suna bin diddigi wajen gano wannan matashin irin gatansa a ita kanta ƙasa Najeriya, yayin da har ya samu ya nasarar fita daga ƙasa Najeriya ya tafi can Amurka, har ya samu ya da zuciyar a babban matarsa wadda ba za a iya kiranta da budurwa ba idan ka kalli fuskarta, wanda waɗansu mutanen suke challenging ɗinsa, waɗansu kuma suke ganin cewa ya yi matuƙar burge su duba da yanayin yanda ya yi da baturiyar, wanda kuma hakan abin alfahari ne a gare shi a kuma ga waɗansu waɗanda suke na jiki-jikinsa. Hakikanin gaskiya wannan al'amari ya yi matuƙar ba da mamaki duba da yanayin yadda ake ganin ya zo da sabon lamari wanda ba kowa ne zai iya wannan al'amari ba, wanda gidan jaridu suka yi ta ɗauka suna yaɗawa wajen ganin cewa sun tabbatarwa da mutane ga fa irin abin da yake faruwa, wanda waɗansu mutanen suke ƙalubalanta, suke ganin cewa ba daidai ba ne a ce shi ɗan ƙasar Najeriya ya je ya auri baturiyar ƙasar Amurka, duba da yanayin yadda ake hange da ganin cewa zai iya rabuwa da danginsa da kuma 'yan uwansa da abokan arziki, ta yadda ya je ya auri baturiyar zai zauna da ita ne a can, wanda ba zai dawo ƙasa Najeriya ba. Wannan duk ba shine abin kallo ba kuma ba shine abin duba ba idan muka tsaya muka yi hange na hakika wajen ganin cewa ai idan ma ya auri baturiyar, hakikanin gaskiya ba wani abu ba ne, duba da yanayin yanda ake ganin cewa ya aure ta ne don kuɗi. Duba idan dai to ya aure ta ne don kuɗi, to hakika dole a yi duba na tsanaki wajen ganin cewa ita kanta baturiyar soyayyar da take mai ba karama ba ce. Kamar yadda na gaya muku a baya, ana bincike akan cewa shi dan wane ne ko kuma dan wace ce wadda har yake da irin waɗannan makudan kuɗi da ya je Amurka har ya wubda a zuciyar ita kanta 'yar ƙasar Amurkan, kuma suke shan soyayyar su ba tare da duba wani abu ba. Lalle babu shakka wannan matashi ɗan haifaffen jihar Kano ne, haka zalika ɗan Fanshekara. Lalle babu shakka wannan matashi bai kamata a ce an fara duba wane ne ba, haka zalika an fara duba su waye iyayensa ba. Kawai za mu iya kiran wannan al'amari da haɗuwar jini, kuma Allah Subhanahu wata'ala shi ya haɗa har ya kai su Amurka, suka samu suka haɗu da wannan baturiya suka yi aure domin rufawa kansa asiri. A dangane da yanayin masu binciken wane ne shi, hakikanin gaskiya wannan matashi ɗan jihar Kano ne, haka zalika ɗan Fanshekara, kuma wannan matashi shi ba ɗan kowan kowa ba ne kamar yadda muka gaya muku. Kawai dai Allah Subhanahu wata'ala ya haɗa jininsa da ita. To fatanmu Allah Ubangiji ya kawo zuri'a ɗayi ba, idan kuma da rabanta musulunta, Allah ya sa shi mai ƙoƙarin musulantar da ita ɗin ne, tunda addinin musulunci ya yarje da cewa lalle babu shakka za ka iya auren macen da bata kasance musulma ba. Watakila idan muka yi sa'a sai kaga an samu karuwa a cikin addinin namu. Mi fatan alkhairi a dangane da matashin, haka zalika mi fatan cewa ita ma Allah ya sa ta dawo a zama ɗaya, ma'ana dai ta dawo yar uwarmu musulma, duba da yanayin shigarta mun tabbatar da cewa ita kanta ɗin ba musulma ba ce. Sai dai fatanmu Allah Ubangiji ya sa mata imanin musulunci a cikin zuciyarta tunda tana tare da shi. Allah Ubangiji ka sa mu dace. Masauraranmu na yau da kullum, muna jin ra'ayoyinku a dangane da wannan matashi da zankaɗaɗɗiyar matar tasa baturiya.